Faut pas qu'ils badrouillent comme ça dans les routes.
Abu mafi sauƙi ne 'yan ta'adda su yi amfani da su idan yaran na gararan ba a kan tituna.
Parce qu'ils sont vraiment des cibles potentiels aux terroristes. Si on ne leur donne pas les terroristes, moi je pense que ces enfants sont vraiment exposés à ça.
Idan muna maganar tarzoma a yau, yara masu gararan ba a kan tituna su ne suke cikin haɗarin faɗawa tarkon saboda ba su da wata madogara ta rayuwa.
Ils n'ont plus d'espoir. Et quelqu'un qui n'a plus d'espoir, il est vraiment libre et il fait n'importe quoi dans la société aussi.
Alal misali, mayaƙan Boko Haram babu wanda ke magana a kansu a fili, amma wajen tafiyar kilomita 60 daga tafkin Chadi an san suna nan a fake. Abin da ake wa kallon rawa kawai yana taka rawa wajen kare ayyukan tarzoma.
Dans l'avenir, moi,
Ina alfahari da Aleva, zan so zama mawaƙi mai rawa. Ba shakka ina da muradin kasancewa gwani nan gaba.
je veux être comme ça.
Har yanzu Jacob na gudanar da rayuwarsa akan titi, amma Aleva ya samar masa aiki a wani shagon kafinta. Baya samun kuɗi a nan, amma baya rasa abinci. A kusa da kafintan gidan Aleva da mai ɗakinsa da 'yarsu yake. Yana matuƙar ƙaunar 'yarsa, don haka yake zama da ita idan ba shi da aiki. Irin ƙaunar da yawancin yara ba sa gani wadda yake yaƙar tunanin tarzoma. Areva na tafiya zai ɗan ɓangaren kogin domin ziyartar wasu yara guda uku.
Aïe aïe aïe! Regardez-moi ces gars-ci. Oh, swaga!
Godiya ga Aleva, yanzu sun koma gida, mahaifinsu ba shi da aiki kuma bazawari yana da tasa matsalolin.
Ko suna nan ko ba sa nan duk ɗaya ne, ba zan tilasta musu yin komai ba.
Sai dai wannan tunani nasa ya sha bamban da na Aleva.
Ya fi sauƙi idan suna nan, zan ɗauke su daga nan idan mun gama in koma da su gida.
Aleva na ɗaukar hoto don aikin, a wurinsa babban nasara ce sake dawar da waɗannan 'yan biyu da ƙaninsu cikin iyalinsu, musamman ma don kare su daga isa ga 'yan ta'adda. Wasu daga cikin yaran Aleva na kwana a gidan shi ko cikin maye ko da cikin hankalinsu, mai koyar da rawan yana maraba da su a yadda suke. Da farko yaro guda ne, daga bisani suka kai 30 da fiye da haka. Saboda haka dole ne Aleva ya yi ƙoƙarin shawo kan iyalinsa da kuma mai gidan da yake zama a ciki.
Lokacin da na fara kula da yaran, kowa ya yi adawa da ni, iyayena, musamman mahaifiyar 'yata, sai da na faɗa mata cewar ta zaɓa ko ta karɓi yaran ko ta tattara kayanta ta bar gidana. Daga ƙarshe ta amince da su. Har yanzu muna tare, kuma yanzu ma ita ce ke roƙona kan na zo da su gida don kar su kwana kan tituna.
Kuma yaran na sane da hakan, don a kowace rana ƙaruwa suke yi da wannan abin da suke koyo a wajen Aleva.